Har muka sauka, har muka shigo motoci kuka taho a ƙafa. Wannan shine na biyu wanda kuka nuna wa al'umma, kuka nuna wa mutanen wannan ƙasa cewa Kano ta Kwankwasa ce, Kano ta Kwankwasiya ce, Kano ta Abba Gida Gida ce, Kano ta matasan jihar Kano ne masu kishin jihar Kano. Muna so mu yi amfani da wannan dama. Muna gode muku ƙwarai. Muna so mu yi amfani da wannan dama mu gode wa dukkan ƙungiyoyi, musamman ƙungiyoyi manya-manya na matasa da kuma ƙungiyoyi na kawunsiloli da tsofaffin kawunsiloli da kawunsiloli masu ci a yanzu, da ƙungiyoyin 'yan fensho, da ƙungiyoyi na malamai har da 'yan baza, da manya-manyan ƙungiyoyi na 'yan kasuwa, musamman matasa na sai da waya, da ƙungiyoyi na social media kala-kala, duka kun san su, mun san su, da sauran al'umma waɗanda suka taho suka zo suka tarbe mu. Wannan tarba, Allah ya saka muku da alkhairi. Dukan wanda ya je wannan guri, ko a matsayin ƙungiya, ko a matsayin kan kansa, ko a matsayin masoyin tafiyar mu, duka mun ganku, mun recognizing ɗinku, kuma muna tabbatar muku da cewa kun yi mana wata babbar allura. Kamar yadda mai magana da yawun gwamna ya faɗa, bacci ya ƙare a jihar Kano, sabon faifai ya zo. In Allah ya yarda, daga gobe za mu ci gaba da aiwatar da ayyuka na alkhairi a jihar Kano. Daga gobe za mu ci gaba. Muna gode muku. In Allah ya yarda, daga gobe za mu fara ci gaba da duba irin ayyuka na alkhairi da muka fara. Za mu bujiro da wasu, za kuma mu ci gaba da tallafa wa matasa maza da mata. Yanzu ne ma shafi ya buɗe. Matasa, yanzu ne ma za ku ga aiki, yanzu ne za ku ga tallafi ƙungiya, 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 in Allah ya yarda. Saboda haka muna kira.